Ƙarshen tika tiki tik, in ji masu iya magana. Tun bayan da Sanata Dino Melaye ya yi wa mawaƙi Alhaji Dauda Kahutu Rarara jan kunne akan cewa duk lokacin da ya yi waƙa ya sa sunansa ko ya ci mutuncinsa, lallai fa zai ɓatar da shi, kuma Dauda Kahutu Rararan ya tsinkayi abin da zai je dawo. Tun bayan wannan lokaci dama ba ƙara jin Dauda Kahutu Rararan ya sa Dino Melaye a cikin waƙa ba. Sai dai ana tsaka da yin haka kuma bayan an ji shiru an yi jigum-jigum kenan bayan faɗuwar jam'iyyar PDP a ƙasa. Yanzu dai ƙarya ta ƙare, tuni mawaƙi Alhaji Dauda Kahutu Rararan ya daddage ya zauna ya yi dogon nazari da rubutu mai hawa da sauka, mai fitar da ɗango da ƙafiya, domin waƙe gwanin nasa, wato Bola Ahmed Tinubu da jam'iyyar tasu ta APC. Sai dai tuni mawaƙi Dauda Kahutu Rarara bai ji wancan gargaɗi da Sanata Dino Melaye ya yi masa ba akan kar ya sa sunansa a waƙa. Tuni Dauda Kahutu Rararan ya ambaci sunan Sanata Dino Melaye ɗin a cikin waƙa tare da wasu maganganu, kamar yadda Dino Melayen ya ci alwashin cewa duk randa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya sa sunan shi a waƙa, to fa za a ji kansu da shi, sannan kuma kotu ce za ta raba su. Kwatsam sai aka ji sunan Dino Melaye a waƙar Alhaji Dauda Kahutu Rararan. A yanzu dai haka mutane da sauran mabiya masoya Dauda Kahutu Rararan da kuma 'yan adawa ga jam'iyyar APC da Alhaji Dauda Kahutu Rararan sun tsaya sun yi jigum, sun zuba idanu, sannan sun baza kunnuwa su ji wani mataki Sanata Dino Melayen zai ɗauka akan mawaƙi Alhaji Dauda Kahutu Rararan, inda wasu suke ganin lallai fa tunda Sanata Dino Melayen ya ce zai ɗauki mataki akan Alhaji Dauda Kahutu Rararan, to fa lallai zai ɗauka, ko da kuwa matakin shari'a ne. Sannan wasu kuma suke ganin cewa lallai Alhaji Dauda Kahutu Rarara fa ya riga da ya ci banza, tunda shi tuni ya riga da ya yi waƙar kuma ya sa sunan Sanata Dino Melayen, sannan kuma gwamnati tasu ce gwamnatin Baba Bola Ahmed Tinubu. Don haka ake ganin cewa mawaƙin ya sha taɓa manyan mutane a Najeriya, amma yana tsira kuma yana sha sakamakon ɗaurin gindi da yake da shi a gwamnatance. Sai dai a wannan karan mutanen da suke ganin Alhaji Dauda Kahutu Rararan ba lallai ba ne ya tsallake wancan tarko da Sanata Dino Melaye ya riga ya masa har sai ya cire sunansa a waƙa. Inda wasu suke ganin to ta ya za a cire suna a waƙa bayan da tuni an riga an sa suna a waƙa, kuma waƙa ma ta riga da ta fita. Tun farko dai mawaƙi Alhaji Dauda Kahutu Rararan mawaƙi ne na siyasa wanda ya shahara ya yi suna a ɓangaren shi na siyasa, inda kuma tuni ya daɗe da ciwa mutane zarafi a fannin waƙa matuƙar baka tare da gwamnatinsa ko jam'iyyarsa, musamman ma in aka waiwayi jihar Kano, inda a can ne ake tunanin Dauda Kahutu Rararan yake baje hajarsa, kuma a nan yake waƙoƙinsa, sannan duk wata ɗaukaka a can ya samu. Inda ake kallon mawaƙi Alhaji Dauda Kahutu Rararan ɗan asalin jihar Katsina ya zo jihar Kano ya riga da ya gama cin mutuncin manya da kuma dattawan jihar Kano da kuma tsofaffin 'yan siyasa da tsofaffin gwamnoni, kama daga tsofaffin sanatoci. Inda tun kafin a zo wannan gaba ma tuni Sanata Dino Melayen ya gargaɗi wa Alhaji Dauda Kahutu Rararan akan cewa lallai fa kada ya yi waƙa ya sa sunan shi, domin kuwa idan har ya yi waƙa ya sa sunan shi, to lallai fa ba za su wanye lafiya ba, kuma ba lallai ne ya ɗaga mai ƙafa ba, sannan zai yi wajen duk mai yiwuwa ya ga ya ɗau mataki akan Alhaji Dauda Kahutu Rararan, ko da kuwa matakin shari'a ne. Sai dai wasu suna ganin cewa ya kamata Alhaji Dauda Kahutu Rararan duk lokacin da wani ya yi gargaɗe shi ya ce baya son abu, to lallai fa ya kiyayi sawa, domin wani ba imani da shi ba, sannan kuma ba ruwan shi da wancan tsarin. In kuma tunanin shiga ta ne ko kuma suna a gwamnatance, to fa akwai wanda baya tare da gwamnatin tasu amma kuma ya fi shi alfarma, musamman ma aka yi duba da gwamnatin da yanzu aka kafa ta gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, ake ganin ire-iren su Sanata Dino Melayen da kuma ire-iren su Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP.
Za su fi 'yan jam'iyyar morar gwamnatin, tunda ana ganin cewa abokan siyasar Bola Ahmed Tinubu ne, kuma Bola Ahmed Tinubu tuni ya daɗe da kwaɗaita tafiya da su, domin ya tabbatar da cewa ya gamsu da tafiyar siyasa irin ta su Sanata Rabi'u Musa Kwankwason, inda mutane suka ci gaba da jan kunnen Alhaji Dauda Kahutu Rarara akan lallai lallai ya yi kuskure, sannan kuma ya kamata ya kiyayi yin abin da mutane ba sa so, domin kuwa yanzu siyasar dimokuraɗiyya ake duba da yadda aka yi zaɓe. Ba lallai ba ne ba ma ana ganin yadda yanzu jam'iyyar APC ba ta da rinjaye, musamman ma a majalisun ƙasa, lallai ake ganin cewa za a iya kawo gwanin nasu tasgaro. Don haka mutane da dama suka ba wa Alhaji Dauda Kahutu Rararan shawara kan lallai ya kiyayi saka sunan waɗanda ba sa so a sa sunansu a waƙa.